To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Adadin mutanen da suka mutu a Tunisia ya kai 13 bayan harin da aka kai akan masu gadin shugaban ƙasar, inda yanzu haka aka ayyana dokar ta ɓaci. An buɗe makarantu da wuraren sufuri da kasuwanci a Brussels bayan kwanaki 5 da aka tsaurara matakan tsaro da za a sake dubi a kai a wata Litinin mai zuwa. Wani Bafalastine ya daɓawa wani Bayahude wuƙa, inda daga baya aka harbe shi yayin da ake ci gaba da samun tashin hankali. Mutane biyu sun mutu yayin da wani ya ɓata a daidai lokacin da wutar daji ke ƙaruwa a kudancin Australia. Masu ayyukan sa kai sun fara tallafawa bakin haure gabanin da Jamus ta fuskanci yanayin hunturu na farko a wannan shekarar.
To labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.